So na ana bukatan kafa 100, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Mu yi 100 bayan sallan asuba gabanin rana ta fito, mu yi 100 bayan la'asar gabanin rana ta faɗi. Bayan mun kammala azkar na bayan asuba, mun kammala azkar na bayan la'asar, sai a yi waɗannan. Mafhum? Tayyib, na'am. Addu'a ta 92, iqra aramma.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
إلا الله وحده لا شريك له.
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Wannan hadisi ne na Abu Ayyash, sannan kuma iya cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, yana bayan wancan hadisi da muka kira da hadisi kaman guda huɗu, wannan 650, wancan 654. Mafhum? Tayyib. Ana so mu ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika la, bai da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, yabo da godiya nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai shi mai iko ne. Ashara marrat, kafa 10, aw marratan wahida, ko kafa ɗaya, indal kasl, inda kake jin kasala ba za ka iya ba ko babu lokaci sai ka yi ɗaya, amma in kai 10 shi yafi dacewa. Da safe an fi so ka yi kafa 100 ma ba 10 ba. Falalarsa shine a hadisi na 93, in mun karanta sai mu yi bayani saboda duka abu ɗaya ne. Bismillah aramma.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Wannan hadisi riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu an. Abdurrahman bin Sakhar ya zo a cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari, hadisi na 3293. Falalar wannan hadisi a nan sai ya ce mi'a marra idza asbaha, za a yi kafa 100 idan gari ya waye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan addu'a ita ma tana da falala ɗaiɗai kamar manya-manya guda biyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana falalan wannan addu'a ɗaiɗai guda biyar a cikin hadisi na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 3293, riwaya ta Abu Huraira radiyallahu anhu. Yace duk wanda ya faɗi wannan addu'a, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100 da safe, as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana daraja ɗai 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 guda biyar da Allah yake bashi. Na farko yake cewa wannan kafa 100 da ya fi kulli yawmin kanat lahu adlu ashara raqabat. Idan ya karanta yana samun ladan kwatankwacin ya'yanta bayi ne guda 10. Kaman ka samu bayi masu imani guda 10 ka yanta su. Jama'a, mun san falalar yanta bawa mai imani ko ƙwaya ɗaya kuwa? To wannan kafa 100 idan ka yi, kada samun lada kwatankwacin ka yanta bayi guda 10 ne. Na biyu, wa kutiba lahu mi'a hasana. Fiyayyen halitta ya ce za a rubuta wa mutum lada ɗai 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 guda 100. Na uku, Ya ce za a kankare masa zunubai da ya aikata ɗaiɗai guda 100. Na huɗu, wannan addu'a ta kasance masa kariya ne, katanga ne daga shedan a wannan wuni ga baki ɗayansa. Duk wannan wuni ɗin, dalilin wannan addu'a Allah ta'ala zai kare shi daga shedan. Sannan na biyar, babu wani mutumin da ya nemi kariya, ya nemi lada a wurin Allah fiye da shi sai wanda ya irin abin da ya aikata na alkhairi. Dalilin addu'ar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wallahi alazim, wani lokaci kacaniyar da mutane suke rashin riƙe Allah din ne. Waɗannan addu'o'in zaka riƙa wasa musu lokaci, minti 30 bayan la'asar ka yi su, minti 30 bayan kayi asuba ka gama azkar ka zo ka yi su, zaka ga kayi lafiyayyen wuni, ba ka sa kanka wata badakala da wani shirme da wani abu. To amma yawan kacaniya da muke ciki mara amfani da rashin tabbas ɗin rayuwa, wani lokaci rashin riƙe Allah ke jefa mutane a mafiya yawan lokaci. Ba a damu da waɗannan dokokin ba. Mutum iya zaton ɗan adam ne zai bashi ko zai hana shi. Mutum yana zaton wani ɗan adam da ke ɗauke da ba haya a cikinsa wai ya isa ya halaka shi. Ba wanda ya isa ya sai Allah. Allah ne kada ya isa yayi. In ka riƙe shi, hankalinka ya kwanta, ba ka da wata damuwa a rayuwa. Duk wani tsafi, wani sihiri, wani kaza da kaza, duk baya baka tsoro. Da da aka yi matsafan, ai sun samu mutane ba su san addu'o'in ba, su riƙe Allah ba ne. Sai a zo a ce wai akwai wani sunansa malam mai gobe da nisa, wai in yayi fushi da kai to gobe ma za ta maka nisa. Wannan ai siffar Allah ne subhanahu wataala. Saboda mai? Saboda rayuwar mu gaba ɗaya a hannun Allah take. Mutane kuma suka bar addu'ar a wajen neman halal, suka ɗauka da barbaru zai ba su. Shi sa wasu ke kalmomi da ke iya ɓata imani ma mutum bai sani ba, ko a wajen kaskantar da kansa, ko a wajen walakantar da kansa akan ni'imar duniya da watakila ma tana iya zama ba mai amfani ba gare shi. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Na'am. Addu'a ta 94, ikra ustaz.
سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده.
Subhanallahi wa bihamdi.
عدد خلقه.
Adada khalqi.
ورضا نفسه.
Wa rida nafsi.
وزنة عرشه.
Wa zinata arshi.
ومداد كلماته.
Wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Wannan hadisi riwaya ne na Juwairiya bintul Harith, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato Juwairiya yar Harith, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babban malamin hadisi Imamu Muslim rahmatullahi alaihi ya kawo a cikin Sahihu Muslim hadisi na 2726. Hadisin iya da kissa. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam ya fita bar iyalinsa Juwairiya bintul Harith bayan asuba, tana ta azkar, tana ta azkar, tana ta azkar, har ya dawo da rana. Bayan rana ta fito tana ta yi. Sai ya ce mata, "Me kike ta yi ne?" Take cewa, "Ina ta tasbihi ne, ina ta tasbihi ne." Sai fiyayyen Allah ke cewa, "Bayan fitana na faɗi wasu kalmomi guda huɗu wanda na faɗe su kafa uku, da kalmomi huɗu na faɗa kafa uku, wanda da na yi su na kammala tuntunin, idan za a ɗora su a kan skeli sun fi dukkan wannan tasbihin da kika zauna kike ta yi." Sai ta ce masa, "Me kai?" A cikin hadisin Muslim, hadisi na 2726, sai ya ce mata, "Na ce subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati." Sai ce da an dora nawa akan skeli da yarin jayi duk abin da kika wani kina yi. Kaga kalmomi guda huɗu: kalmar farko subhanallah wa bihamdihi, na biyu adada khalqihi, na uku wa rida nafsihi, na huɗu wa zinata arshihi. Afwan, subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi ɗaya, Na biyu, wa rida nafsihi biyu. Na uku, wa zinata arshihi. Na huɗu, wa midada kalimati. Kaga kalmomi huɗu kafa uku. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi ɗaya, wa rida nafsihi biyu, wa zinata arshihi uku, wa midada kalimatihi huɗu, sai kai kafa uku. Yace wannan yafi duk abin da kika yi. Da wannan yake nuna mana ya halatta a yi tasbihi, ba sai an ƙirga ba, a yi tasbihin da irgensa da adadin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi, tsarki ya tabbata ga Allah tare da yabo da gode masa adadin halittunsa. Adadin halittunsa, kaga ba irga halittun ba. To da kace adadin halittun, to an ƙirga maka tasbihinka ya kai duk adadin halittun Allah a total number nasa. Sannan na biyu, warida nafsi, da kuma pleasure na Allah subhanahu wata'ala. Saboda me? Saboda abubuwan da Allah ya yarda da su, ya halattar mana da su, sun fi abubuwan da ya haramtar. Na uku, wa zinata arshihi, tasbihin kuma nauyinsa ya kai nauyin al'arshi gaba ɗaya. Na huɗu, wa midada kalimati, adadinsa kuma again ya kai adadin yawan tawadar da aka rubuta kalmomin Allah da shi. Dukkan Attaura, Falinjila, Zabura, Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa, Qur'ani, duka kalimatullah ne. So duk tawadar da ke rubuta wannan, to waye san adadin dugon tawada? Dugo ɗaya ka san adadin ruwa nawa ne a ciki? To yasa yake nuna mana sunna ta zo lokaci da kawo tasbihi gajere, ba sai an ƙirga adadin ba, amma sai a kira adadin wasu halittu na Allah, wanda in ka yi saboda rahamar Allah da yaddarsa da kuma tausayi gare mu da jinƙai, sai a baka lada kwatankwacin kayi tasbihi adadin wannan kalmomin Allah ɗin, da kuma yadda ta Allah ɗin, da nauyin al'arshi na Allah, da kuma tawadar da ta rubuta kalmomin Allah ga baki ɗaya. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. So da haka wannan hadisi shi ma addu'a tana da falala. Ina ga kaman fa zai wahala mu kammala ko? Awa ɗayan yayi ko? Na yi ta ƙoƙarin a ce an gama babin, amma bai yi ba. To Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Sai mu tashi akan na 15, shine Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ya ji gan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya haska kabarinsu, Allah ya albarka ga zuriyarmu, waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu, Allah shi sa mu wanye lafiya duniya da lahira, Allah shi sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ta'ala ya kare mana, Allah ya kare mu daga fitintunun zamani wanda ya bayyana da wanda ya buya, Allah ya kare zuriyarmu, kuncin rayuwa da ake ciki Allah ta'ala ya sauwaka mana, Allah ta'ala ya sauwaka mana, Allah ta'ala ya sauwaka mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala dukkan wani mai damuwa a cikin mu Allah ta'ala ya biya masa, mai neman kariya daga sharri Allah ya kare shi, mai neman wani alkhairi a wurin Allah, Allah ta'ala ya bashi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arham aba'ana wa ummahatina wa ikhwanana wa kull man sabaqana bil iman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Kowa ya kafaratul majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala.